وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، رب زدني علما. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin ƙarshen Suratul Nazi'at, za mu tashi aya ta 34. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allah maɗaukin sarki yake cewa wata musiba, ma'anar ɗama almusibatu, to duk wata ɗama ƙarama ce, amma wace ce kubra? Shine tashin ƙiyama, ai annabkhatu saniya, hurin ƙafo na biyu. Idan aka yi hurin ƙaho na biyu, to ɗamatul kubra ta zo. Ibn adama lil hisabi. Wato wannan firgici na magagi na tashin ƙiyama shine mafi girma ga kowane al'amari yayin da an ka kira ɗan adamu domin hisabi, wanda yini ne wanda Allah ta'ala ya ce da alal wildana shiba shaba wata da'u zati hamlan hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. To wannan rana yayin da ta zo, ɗan matul kubura, mutum zai rinka tunani ne ya aikata, ma'ana rayuwarsa ta duniya, shin ya yi aikin alkhairi ko kuwa na sharri? To zai yi ta tunani. Wa burrizatil jahimu, kuma aka bayyanar da jahim, wutar jahannama, annaru wuta, usirat, aka bayyanar da ita, almuharraqat, wadda take mai kuna, liman yara, ga mai gani, li kulli ra'in, ga kowane mai gani, to zai gane ta gata. Kaga wannan masu cewa babu wuta babu aljanna, masu cewa ba maganar tashin kiyama, ran an zo mutum zai gane ta kuma zai tabbata. Laha sab'atu abwab, jahannama tana da ƙofofi bakwai. Amma man ɗaga, amma wanda ya ƙetare iyaka, aka aiko da manzo da saƙo ya ƙi imani, kaga ya kafirce ko ya butulci ko kuma ya shishigi ga dokokin Allah, ɗaga ko kuma ya zama ɗagutu, kamar yadda Fir'auna ya yi. Inna Fir'auna ɗaga fil ard, Fir'auna ya yi shishigi a cikin ƙasa. Ko Aisha ko Fatimatu ba, a'a, duk wanda ya ɗagawa, ya yi shishigi, ya ƙetare dokar Allah, ya ci gaba da saƙo ko ya kafirce ma Allah, kaga laifi na farko kenan. Na biyu, wa atharal hayatid duniya, kuma ya fifita rayuwar duniya, bittiba'i shahawat, da bin sha'awoyi, alal akhirati, akan lahira. To me hukuncin sa? Sai Allah ta'ala ya ce fa innal jahima hiya al ma'wa, haƙiƙa wutar jahannama ita ce makoma. Kuma muka shiryar da shi hanyoyi guda biyu.
Ta alkhairi da ta sharri, zaɓi ya rage naka. To yayin da mutum ya zo wannan rayuwa ta duniya, wadda rayuwa ce ‘yar kaɗan, musamman wannan al'umma, ‘yan kaɗan ne ke wuce sittuna au saba'una. In kyautata alaƙa ce da Allah, ya cire bin dokokin Allah, saboda in an ka mutu, to in aka yi tashin kiyama can ne za a rayuwa har ta abada. Wanda ya yi shishigi ya ƙetare iyaka ya zaɓi rayuwar duniya, sai Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'wa. Wutar jahannama ita ce makoma, ai ma'awahu, makomarsa. Wa amma ma khafa maqama rabbi, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa al'amara, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna. Su muminai ko kuma bayan Allah ma'asumai su ne suke da rayuwa mutma'inna, wanda yayin da za ta koma ma ibadi, ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki shiga aljanna. To sannan akwai nafsul ammara, wanda yanzu ita ce ake magana. Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf ya yi magana yayin da aka sa shi gidan yari ya fito, aka fahimci bai yi laifi ba, kawai an zalunce shi ne. Sai ya ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ya ga ya saba ma Allah. Ita ake kira nafsul lawwama, wanda kullum tana tunkuɗa ne ita ta tura shi ya je yayi ya saba ma Allah. To sai Allah ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa, kuma ya hana rayuwarsa, anil hawa, daga bin son rai, almuradi bittiba'i shahawat, rayuwa wadda take nufin ta bi sha'awoyi, sai ya hana ta, ta tsaya ta bi Allah. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, haqiqa aljanna ita ce makoma. Wa hasal al-jawab, na an samar da ansa. Fal asi fil nar wal muti'u fil jannati, mai saba ma Allah wuta zai jahim, wal muti'u, mai da'a ga Allah, fil jannati, a cikin aljanna. Shi namiji ne ko mace, duk wanda ya yi biyayya, kai namiji ne ko mace, wanda ya yi biyayya aljanna, wanda ya saba wuta. Amma me ake buƙata? Mutum ya yi ƙoƙari ya fi ƙarfin son ransa. A gani akwai hadisai da suka zo game da abin da ya shafi son rai. Bin al-Hakam an Abdullahi bin Bukair an Hamzata bin Himran an Abi Ja'far daga Imam Muhammad Bakir alaihi salam qala: aljannatu mahfuzatun bil makarih was sabr. Aljanna mahfuzatun, an sha makance ta, an kiyaye ta, ma'ana an katangance ta, bil makarih, da abubuwa na ƙi, was sabr, rayuwa ta ba ta so, fi duniya, a gidan duniya, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Wa jahannama, ita kuma jahannama mahfufatun, an tsare ta, wato ma'ana an kiyaye ta, an katangance ta, bil lazzat, da abubuwa na jin daɗi, wa shahawa, da sha'awoyi. Amma a nafsaha lazzatuha, wanda ya ba rayuwa ta jin daɗin ta, wa shahawatuha, da kuma sha'awarta, da kalan na zai shiga wuta. Kaga aljanna an kewaye ta da karatun Qur'ani da sallar dare da azumin nafila da farillai waɗanda Allah ya farlanta da kyawawan ɗabi'u da biyayya ga Allah da manzo, ɗa'a ga uwaye, kyautata ma maƙwabta, faɗin gaskiya, tsayawa akan tafarkin Allah, duk abubuwan da rayuwa ba ta so, to sai aka kewaye aljanna da su. Sai da sha'awa da jin daɗi, to shi ko jahannama. Don duk wanda yake maganar jin sha'awa da jin daɗi yana kula da halas.
Bai kula da halas da haram da menene ko mataho abkazi. Ka gani? Cikin daren ga akwai wani malami da naka magana da shi. Sa mutum ya rame sai in ba ka yinsa. Ka san wanda azumin Ramadana ka wahalarwa, wanda shi bai azumi daga shekara sai shekara. Duk falalar da aka faɗi na nafila bai yi. Akwai wanda nawa magana falala ya ce diba in dai ta azumi ta kakka faɗa don bai. Ya ce wallahi ko na Ramadana in bancin gudun gada in sha kashi lahira da ko shi ban yi. Ya ce yaushe zan awa 17 ban ci ban sha. Ka gani? To wasu shi ne sa suka ta jin wahala azumi saboda ba su yi sai Ramadana ya zo. Amma Rajab ya zo ka istighfari. Wai ko ta haramci. To kaga bayan da za a yi mutum ya zama na cewa ya bi sha'awa da jin daɗi sai ya mallaki haram. Saboda haka ita wuta an sha makance ta da sha'awa da jin daɗi. In ka ga ka bi wannan hanya ta sai ka samu sha'awa da jin daɗi, to jahannama. Ita kuma aljanna ka so to kai. Ka gani? A wani isnadi daga Yahya bin Aqil qala qala amirul mu'minin alaihi salam inna ma akhafu alaikum isnayn ittiba'ul hawa wa tulul amal. Amma ittiba'ul hawa fa innahu yaswadin son rai. Mutum ya zama da kullun son ransa zai bi. Yace domin shi bin son rai ɗin nan, ya ce wa tulul amal da dogon guri. Yace fa inna ittiba'ul hawa, domin haƙiƙa bin son rai, fa innahu yasuddu anil haqq, yana kange mutum daga gaskiya. Ga gaskiya kana gani amma saboda son rai ka ƙi. Kama na halal yau mafi Nigeria, kamar yadda muke yau a Najeriya, mutane da yawa sun san ina gaskiya take amma son rai ya hana su su bi. Na biyu, wa ɗulil amal, da dogon guri. Yace wa amma ɗulil amal, amma shi dogon guri fa yansal akhira, yana mantar da lahira. Domin wanda adda dogon guri, ina maganan bayan mutuwa ta taho, balle har ya tuna da lahira, tunda ya sa gurace gurace. Akwai wanda guri ne waɗannan ya kai shekara 10, akwai wanda ya ƙulla gurin shekara 30, akwai wanda ya ƙulla gurin shekara 50 nan gaba. To ina maganan ma ya mutu balle ya tuna da. Hadisin mu na ƙarshe, isnadi daga Abi Ja'far Imam Muhammad Baqir alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare su da iyalan gidansa ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah wanda ya girmama ya ɗaukaka ya ce, wa izzati wa jalali wa kibriyai wa nuri wa uluwi wa irtifa'u makani la yuqsaru abdun hawahu ala hawaya illa ishtattu alaihi amru. Allah ta'ala ya ce wa izzati, ina rantsuwa da girma na, ba zai zaɓi hawahu son ransa ba, ala hawaya, akan son raina. Shi Allah yana da nashi son rai, shi ko bawa yana da nashi son rai. To ba bawan da zai zaɓan nashi son rai ya ban na Allah. Allah ta'ala ya ce illa ishtattu amri, face sai na kyakkece al'amarinsa na walam utuhu minha, walam utuhu minha, ba zan bashi daga duniya ba, illa ma qaddartu lahu, face sai abin da na kaddara zuwa gare shi. Ko da ka so Allah ya baka miliyan kaza ko ya baka gona kaza ko gida kaza, kan da son rai, ka san hanyar ɓatata, ka bi 'yan siyasa, ko da ka je da nufin a sa hannu ko signature kuwa an kai, ko da an baka cek, wala kana iya zuwa a a banki, saboda Allah ya riga tsara ba zai baka ba sai abin da ya kaddara ma. Duk wannan dabarar taka ba ta sa ka samu. Wa izzati wa jalali wa azmati wa nuri wa uluwi wa irtifa'u makani la yuqsaru abdun hawaya ala hawahu illa istahabbastuhu mala'ikati wa Wa kaffal da ɗaukaka ta, wartifa'u makani, da ɗaukakan matsayina. La yu'saru abdun hawaya, bawa ba zai zaɓi son raina ba, ala hawahu, akan son ransa. Kaga yanzu wannan offer ɗin wancan ne, shi wancan ya zaɓi son ransa akan son ranwa Allah ta'ala. To nan kuma ba wani bawa da zai zaɓa son ran Allah, abin da Allah yake nufi shi ko ya ban nashi. Allah ta'ala ya ce face sai mala'iku na sun kiyaye shi. Sannan sama da ƙasa, sammai bakwai da kuma ƙasai, zan ainihin wakilta su zuwa gare shi arzikinsa. A gani, wato ma'ana kamar su tatta turmuzazza yana gudunta tana biya ta. Ya ka gani malam? Kaga in ka da abin da Allah ka so ba sai yayi ma ba abin da ba ka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kage to ga hadisai nan da yawa. Na ce hadisin mu na ƙarshe, ga wani hadisi wanda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa ihzaru a ahwa'akum kama tahzaruna a'da'akum. Ku yi sauna ku ji tsoron son ranku kamar yadda kuke jin tsoron maƙiyan, kada maƙiyi ya zo ya halaka ka. Walaysa shay'un a'adda lil rijali min atba'i ahwa'ihim wa hasa'id alsinatuhum. Ba wani abu wanda an kai tattali ga mazaje daga bin son ran, son soyace-soyacen zukatansu da kuma abin da halittarsu yake girban musu. Kaga hatta magana akwai buƙatar ka san me kake faɗi. Wannan duk dai akan abin da ya shafi son rai, mai hattara. Allah ta'ala ya tsare. Shine Allah ta'ala yake cewa amma man khafa maqama rabbahu, kuma wanda ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, kuma ya hana rayuwa ce daga son rai, fa innal jannata hiya al ma'wa, to haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. Kaga nan jawabi ya samu, ya ce wa hasilul jawab, fa amma al asi fil nar wal muti'u fil janna. Mai saƙon Allah wuta, mai biyayya ga Allah aljanna. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Yanzu kuma sai aka dawo magana da kafiran Makka. Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullah, anis sa'ati, game da sa'a, ita ce kiyama. Ayyana mursaha, ayyana bi ma'ana mata, yaushe mursaha za ta tabbata, mata wuqu'uha, yaushe ne za ta auku, wa qiyamuha, da kuma tsayuwar ta yaushe. Suna son ya gaya musu. Sun yi ta tambayar manzan Allah irin wannan, har manzan Allah ya so Allah ta'ala ya faɗa mishi lokacin. To sai Allah ta'ala ya ce fima anta min dhikraha. Fima anta, kai a cikin al'amarin kiyama, min zikiraha, kana daga cikin ambatonta. A gani, ai laisa indaka ilmuha, iliminta bai kasance wurinka ba, hatta taskuraha, har ya zama da cewa ka ambace ta. Shine ya ce fi ma anta min zikraha, min zikraha, daga ambatonta, to kai baka ciki, ma'ana baka cikin masu ilimin da za su waɗin gasar da za a tashin kiyama. A wata fassara kuma fi ma anta min zikraha, kai kana cikin daga zikirinta, ma'ana kai alama ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Domin a wani hadisi manzan Allah sallallahu to haka kiyama ta tsere ne. Ka gani, ila rabbika muntahaha, muntahaha ƙarshenta na ilimi, ila rabbika ya tabbata zuwa ga Ubangijinka. Ai muntaha ilmuha, ƙarshen iliminta, la ya'lamuhu gairu, ba wanda ya san wannan ilimin sai Allah. Allah ta'ala shi ɗaya san ranar da za a tashi. A wannan Allah ta'ala shi ya ban kansa sani.
Saboda haka kuma kada ka ji an ce haka nan a faɗi alamomin kiyama ka ce ashe har yanzu akwai sauran shan ruwa. In kan mutu kiyama ka ta zo. Da ka mutu kiyama ka ta zo, don ka sani alamominta sun bayyana ko ba su bayyana ba, da ka mutu kiyama ka ta zo, akwai buƙatar mutum ya san da wannan. A gani. Allah ta'ala ya ce inna ma anta munziru man yakhshaha. Inna ma adatul hasr, tana magana ne ga abin da an bayanta. Innamal a'malu binniyat, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To nan ma sai inna ma ta zo. Inna ma anta, haƙiƙa kai, munziru mai gargaɗi ne, man yakhshaha mai jin tsoronta, ay yakhafuha yana jin tsoronta. To in kai gargaɗi sai ya ji tsoro. To tambaya, kafiran Makka suna jin tsoron kiyama? Ba su ji. Shi na sayar da mana cewa Allah ta'ala ya ce wanda ke jin tsoron kiyama, to kai gargaɗinka shi zai masa amfani. In ma anta munziru man yakhsha, haƙiƙa kai mai gargaɗi ne ga mai jin tsoronta. Amma wanda bai jin tsoronta, an annabi ya wa'azi yana amfani ne? Bai amfaninsa. A gani? Ka san har yanzu akwai waɗanda suke gaugawa. Wani ma sai ka ji ya ce ba ni bashi in mun zo can in biya. Kamar yana da garanti. Ni an gare ka can da za ka biya in ka yi imani haka ce a baka bashi. Tun nan ma ya kamata ka gyara kanka, amma kai kana ƙoƙarin sai an zo can a yi darga da ina ci gaba. Saboda haka duk wanda ke jin tsoronta ita kiyama, to shi wa'azi ka amfani. In baka jin tsoron kiyama, ko ai ma wa'azi bai amfani. Nan ana gaya ma kafiran Quraishu don su sani an aiko manzo da saƙo, amma wa'azinsa yana amfani ga mai jin tsoron kiyama, don can za a hisabi. Akwai aljanna, akwai wuta can, to can za a wannan. Ka annahum yawma yarawna lam yalbasu kaburburan su illa ashiyatan, sai lokaci na yamma, aw duhaha, ko kuma lokacin hantsi. Ashiyatul yau, wato hantsin yini, yana nufin ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali. Bukuratuhu aw bukuratuhu, ko kuma ainihin wato safiyarsa, wato lokacin duha, sanda rana ta yi hantsi. A gani. Wa sahha idafatu duha ila al-ashiyati lima bainahuma min al-malabasati. Kuma ya inganta jingina duha zuwa ga ashi, wato hantsi zuwa ga marece, saboda abin da yake tsakaninsu na daga ainihin suturtuwa. In kuma ƙarfin nahar, domin dukkaninsu su biyu gefe ne na yini. Kaga in ka ce yamma, to sashi wanda tun yana ya raye a Makka sun ka mutu, wasu kuma yana Madina sun ka mutu. Yau shekarar su nawa? Kaga sun shekarar dubu da kusan 500, wasu ma sun yi su. Kuma yanzu nan zuwa tashin ƙiyama, Allah ya san ko shekara nawa za a yi. To amma idan aka yi tashi fara ba da zafi, ko a ce zuwa ƙarfe 9, to awa nawa an kai? Duk kwata-kwata iyaka awa 5 ko? To kuma an ka ce yamma, in rana ta yi zawali ƙarfe 12:30 ko kuma ɗaya saura kwata, to kaga rana ta yi zawali. To zuwa faɗuwarta kaga duk iyaka awa 6 ko 6:30. To sai aka ce duk zaman da sun kai kabari ka ce lokacin yamma ne ko kuma lokacin hantsi. Kaga ko yini ba su yi ba, kuma na duniya. To kaga za su sha mamaki ga inda za su fuskanta nan gaba an kai hisabi. Wanda shi kuma hisabin lahira yini na wanda Allah ta'ala ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana. Wato yini ne wanda gwargwadonsa shekara 50,000. In kuma ma koma wata aya, fi yawmin kana miqdaruhu alfasana mimma ta'uddu, shekara 1000 daga abin da kuke kidaya na shekarun duniya, shi an yinin lahira. Da fatan Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah za mu shiga cikin suratu Abasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Abasa Makkiya, tana da ayoyi 42, kuma a jerin surori ita ce sura ta 80. A saurara da kyau, masu cewa 'yan Shi'a suna da ƙur'ani. Ka la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, amma man istaghna fa anta lahu tasadda, wa amma man ja'aka yas'a fa huwa yakhsha, wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. In muka diba asbabun nuzul na wannan sura, musabbabai, dalilai na saukar wannan sura, da yawan masu tafsiri sun tafi cewa an saukar da ita ga Annabi, amma wannan magana ƙarya ta. Da yake Banu Umayya da sun kai mulki sun shekara kusan 100 suna mulki, kuma sun rubuta tafsirai daban-daban, suka bi son rai iya abin da sun ga dama. An mai da Annabi juji, duk abin da an ga dama sai a ranka ya a jingina shi ga manzon Allah, amma a tsalkake masu laifi saboda suna sahabbai, musamman in suna cikin Banu Umayya. Wannan baka ganewa sai ka karanci littattafan tarihi. Kun ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha, wa man arada an yadkhula al madinata falyati al baba." Duk wanda yake nufin ya shiga Madina to ya bi ta ƙofa. Mu'awiya dan Abu Sufyan yana sarkin musulmi, ya kira wani sahabi ya ce: "Wanga hadisin ina son ka inganta shi kuma ka sa ni ciki ne. Manzon Allah ya ce shi a birnin ilimi, ya ce Ali a ƙofa, to ni ka san inda za ka sa." Sai ya ce: "To nawa za ka ba?" Ya ce: "Zan baka dinari 2000." Ya ce: "Na wuta ta fazanci." Sahabin ka gaya ma Mu'awiya, ya ce: "Wuta ta fazanci, ƙara min in kana son ima hadisi, ƙara min." Sai ce: "Zan baka dinari 4000." Ya ce: "To yanzu kam." Sannan ya rubuta hadisin, ya faɗi ruwaya wanda ya ruwaito hadisin da isnadi tiryan tiryan har zuwa ga manzan Allah. Ya ce: "Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana madinatul ilm wa Aliyun babuha wa Mu'awiya jidaruha." Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa ya ce ni a birnin ilimi, ala ƙofa, Mu'awiya a katangan Madina. Ba Madina tana da ganuwa ba? To Mu'awiya a ganuwar. Wanda kaga ganuwa ba na aka ƙofa ta shiga ba, to shi a ganuwar. Wannan kuma littafin sunna ne. In kana son ƙarin bayani game da wanga hadisi, ka diba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ya kawo hadisin. Har sahabin ya faɗi suna ne wanda yawa Mu'awiya wanga hadisin. Wajen shekarar su 100 suna mulki. Saboda haka sai suka ɗauki wannan hukunci suka ce Annabi na. Aka ce wani makaho na ya zo yana son ya musulunta, shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fatan manya-manyan Qurayshawa, utatu Quraysh, su yi imani, saboda in sun yi imani manya na cikin jama'a ana sa ran da'awan musulunci ta yi ƙarfi. To sai yadda mana cewa Annabi yana farin ciki su musulunta, shi ko wasu aka ce Annabi yana kwaɗayi su musulunta saboda musulunci zai samu fa'ida da su. To shi ko da Ibn Umm Maktum ya taho sai kace hadisan Annabi, magana Annabi da yake masu wa'azi. Wai sai suka ce ran Annabi ya ɓaci, sai ya tankwara fuska. Suka ce Annabi ya tankwara fuska kuma ya juya ma makaho baya. Sun kirkiro sun ka ce da Annabi na wa'azi wai sai fatan mutum biyu su musulunta, fulanan wa fulanan, saboda ana sa ran Wasu ya ce Allahumma a'izza hadha ad-din bi fulanin aw fulanin, wato wansa hake sai wani fulanin ya musulunta, wai saboda musulunci ya ci gaba. Musulunci ba ya samun ci gaba da wani mai kuɗi, malam. Ba ruwan musulunci da ya ci gaba da wani minista don ya musulunta, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko gwamna, ko shugaban ƙasa. Wajen ya musulunta sai musulunci ya ci gaba. Musulunci na ci gaba da masu imani, ko ba su da kokon. Mu fahimci wannan. Saboda haka wannan magana ƙarya ta. Ta yi wani ya ce saboda ne, saboda Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana akan ɗabi'u masu girma. Kuma annabi ma'asumi ne, bai zunubi. Sannan kuma Allah ta'ala yana cewa wala ai mai wa'azi bai imani, wata ba ahwahu, kuma ya bi son ransa. Kagin kuma Abu Jahal yana ciki, Abu Sufyan yana ciki. Sannan Allah ta'ala ya gaya ma wannan manzo cewa wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah ta'ala ya ce wasbir nafsaka, ka daure da rayuwarka, ma'al ladina yad'una rabbahum, wa tare da waɗannan da ke ambata, da su Suhail da su Khabbab bin al-Arat, wanda talakawa ne amma sun sadaukar. Allah ya ce ya daure ya zauna da su. Kuma Allah ya ce kai ya kauda idanu ne da gare su. Kuma musulunci da su ya ɗaukaka, ba da waɗannan gidan gidan ba. Kaji. Kuma a ɓangaren ilimi akwai abin da ake ce ma muƙaddimi da kuma tali. Ya zama na cewa a ambaci magana ana nufin annabi, amma mabiyi ake nufi. Kaga akwai muƙaddimi, akwai wa tali. Su 'yan ɗariƙa sun sani. Akwai wanda yake muƙaddimi na, sannan akwai tali mabi, sannan akwai iyaka ani fasma iya jari. Mutum biyu ne, da mani da Tanko. Shi mani ƙazanta gare shi, ko Tanko tsafta gare. Sai ka ce ka gane ka Tanko ka cika ƙazanta da yawa. Wa kaka ne? Shi ma ni yana ji ai, tunda ya san ƙazanta gare, kuma ya san Tanko bai da ƙazanta, shi adda ƙazanta. Wa aka nufi wurin? Kaga ma ni aka nufi. To shi ake nufi cewa iyaka a ni kai nake nufi, fasmaki, amma ka saurara, ya jari, ya kai makwabci na. Kaga kai da ka saurare kai aka magana da kai, amma wa aka nufi? Jari, makwabci. Kuma ta yi wani ya ce to ina kun ka samu hujja na cewa ba annabi na ba? Sai in ce bari in karanta ma isnadi ka jiya. A cikin tafsirin Ali bin Ibrahim, abasa wa tawalla, ya tankwara fuska ya juya da baya, an ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo mai. Qala nazalat fi Usman wa ibn Maktum mu'adhdhin li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa kana a'ma. Wannan ayoyi sun sauka a cikin sha'anin Usman bin Affan, shine ya tankwara fuska kuma ya juya da baya. Wane ne makaman da ya zo? Suna ne Abdullahi bin Ummi Maktum. Makaho kuma mai kiran sallah ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kana amma, ya kasance makaho. A zamanin manzan Allah ba a as-salatu. Wagga as-salatu da kaji ana yi, as-salatu khairun minan nawm, bid'a ce. Annabi har ya bar duniya ba a yinta, don mu sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce idan kun ka ji Abdullahi bin Ummu Maktum ya yi kiran sallah, Ku kame daga cin abinci, alfijir ya keto. Saboda shi makaho ne, sai an faɗa mai lokaci yayi sannan ya kiran sallah. Kuma duk sallah kiran sallah guda gare ta. Wasu malamai sun ce in banda asuba ita ɗaya addani, amma ko sallar juma'a kiran sallah guda gare ta. Annabi har ya bar duniya sallar juma'a kiran sallah guda aka. Kaji Banu Umayya su sun ka kirkiro kiran sallah biyu, wasu kuma uku suka yi. Yanzu ƙasar nan akwai masu kiran sallar juma'a su uku. Kasan munan nawa aka yi? Biyu. Guda na nina na ai da an ce wanka ya samu kiran sallah, ka san addini ya samu matsala. A gani? Saboda haka Abdullahi bin Ummu Maktum ladani ne, ba yana kiran sallah ba kuma Bilal ne. A'a, dukkan je yayi kiran sallah Bilal bai nan. Amma ma dama Bilal na nan, Abdullahi bin Ummu Maktum bai kiran sallah. Dan za a ga wasu masallatai wai an samu ladannai guda biyu kuma kowa sai yayi, ba sunna ta ba, bid'a ce. Su waɗanda ladanan annabi ladan guda gare ne, in ka ga Abdullahi bin Umm Maktum yayi to Bilal bai. Amma ma dama Bilal na nan, to Abdullahi bin Umm Maktum bai. Su kuwa wasu sun ɗauka sunna ne, don haka sai ga masallaci an samu mai ladan nawa, wani ma ladan, wallahi wani masallaci har ladan biyar gari kaji. To shi mu'azzinin ne mai kiran sallah ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waja'a ila rasulillahi, ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa indahu ashabuhu, tare da manzan Allah akwai sahabbansa, wa Usman indahu, kuma Usman bin Affan yana wajen manzan Allah. Faqaddamahu rasulullahi ala Usman, sai shi manzan Allah ya gabatar da Abdullahi bin Umm Maktum akan Usman. Ma'ana me yake cewa? Yana gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka sanar da ni ilimi na abin da Allah ya sanar da kai. Sai manzan Allah ya juyo yana magana da shi, ya ƙyale su Usman da waɗancan. Fa abasa Usman wajahu, sai sahabi Usman ya tankwara fuska, wa tawalla, kuma ya juya da baya, anhu, daga Ibn Abbas, wanda daga Ibn Maktum. Fa anzalallahu, sai Allah ta'ala ya saukar da aya, abasa wa tawalla, ya tankwara fuska, wa tawalla, ya juya da baya, ani Usman, an ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo masa. Wa ma yudrika, me yasa ne ka, la'allahu, ka ce shi haƙiƙa wannan makaho ya zakka, zai tsalkaka, an ya kuna ɗahiran, zai kasance mai tsalki, aska, mafi tsarkaka, aw ya zakaru, ko kuma ya wa'astu, ay yaskuru rasulullahi, manzo Allah ya wa'astar da shi, fatan fa'ahu zikira, sai tunatarwa ta umfane shi. To tambaya, da annabi ya mashi wa'azi ta umfane shi ko bata umfane shi ba? Ya musulunta. An ci gaba ko ba ci gaba ba? To ina magana a ce shi annabi ya tankwara fuska wanda ya musuluntar da makaho? Saboda haka mu kula da wannan. Wannan aya da yawa malaman tafsiri na sunna duk sun ce annabi shi ya tankwara fuska ya juya da baya. Malamai da yawa, ba wani tafsiri za ka diba za ka sun ce annabi na, saboda Banu Umayya sun yi aiki. Kaji Allah ta'ala yake cewa amma man istagana, amma kaga wanda ya wadatu da ni, sai aka ce bid duniya, da duniya. Wane ne ya wadatu da duniya? Shine Abdullahi bin Ummu Maktum, shi ya wadatu da duniya. Fa anta lahu tasadda, fa anta, kai kuma Usman, lahu, gare shi, tasadda, kana kange shi. Wa fi qira'atin bit tajdid aswad bai da gane ta'i athaniya fi asali fiha, mai ta tasadda yake, wato kana kange shi.
Amma sai aka shigar da ainihin ta'u guda a cikin swado, wato ta'u saniya a cikin asalin kalma ɗin. A gani? To wa anta lahu tasadda, kai kuma kana kange shi. Wa ma alayka, me yasa, menene a kanka Allah ya zakka idan bai wa'azu ba, ayyuminu bai imani ba. Wa amma man aka yas'a, amma wanda ya zo wajen ka yana sa'ayi, yana tafiya. Wannan halin ne min fa'ilin ja'a. Wa huwa yakhsha, kuma shi yana jin tsoron Allah, shine Abdullahi bin Umm Maktum. Fa anta anhu talaha, kai kuma kana ƙoƙarin kange shi. Fi hasfu ta'ul a ukhra fi asalin ai ta tashagilu, kai kuma kana shagaltuwa da shi, ka shagaltu kana kange shi. To kuma ƙarshe dai Allah ta'ala ya azurta shi da imani. Su kuma waɗannan suka ji haushi. Usman bin Affan ya tankwar fuska. Ta yi wani ya ce me yasa ka faɗe shi? Ina faɗi ne saboda in ma an ce muna zagin sahabbai, ku annabi kuka zagi. Dan in ka ce annabi ya tankwara fuska saboda makaho ya zo kuma annabi ya juya mai da baya, wai yana son masu kuɗi su yi imani, kaga ka nuna annabi kwaɗe gari, kuma ka nuna annabi son ya kai manya su taho, alhali ba haka ne ba. Ma alaika illa albalagul mubin, ba abin da haka da shi sai isar da sako. Wa ke shiryawa? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka shiryar da wanda kake so, amma Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Naka shine kai wa'azi. To yanzu misali inda mai wa'azi yana buƙata a ce waɗanda ya kaso su shirya, ai duk 'yan gidansu ya fi son su shirya kayan kowa ya taho ga gari da ƙasa ko. To amma 'yan gidansu annabi mutum nawa ne imani? Ai ga su Abu Jahal ko ga su Abu Lahab. Abu Lahab babban annabi ne, amma an saukar da sura saboda shi, saboda hasada. Ka gani? Saboda haka ko mai wa'azi yanzu, ai da yawa wasu za su yi imani, amma 'yan gidansu wani bai yarda. Kaga 'yan so ne, ai yana son 'yan gidansu kowa ya yarda ko, saboda duk a shiga aljanna. Amma Allah wanda ya ga dama yake shiryawa. Saboda haka in ka ce wannan ayoyi an saukar da su ga manzon Allah, to ka zagi annabi. In kuma ka yarda da abin da mun ka faɗi ga sahabi Usman an ka sauka, to in ka ji ƙaiƙai ga ranka, to tare tare kuke. Me yasa? Daga nan ne. In ka ji ƙaiƙai ga ranka, to tare kuke. Amma mu gaskiya muka faɗi, kuma mu ba ruwanmu da maganar son rai. Ko yau an kai tashin kiyama mun gaya muku ba annabi an ka saukar da wannan sura saboda shi ba, Usman bin Affan shi ya tankwara fuska ya juya da baya. In ka ce mun zagi sahabbai, ya rage naka, baka da aljanna baka da wuta. Amma kai kuma an kace an saukar da ita ga annabi, ka zagi wa? To kai ko ba magana wai aljanna ba, ko kamshinta ba ka ji. Kaji. Saboda haka yana da muhimmanci a tace gaskiya, ka san ina gaskiya take. Da yawan tafsirai in ka diba za ka yi ce wannan bana ta sauka a kan annabi, ba kan manzon Allah ta sauka ba. Amma dai za mu ci gaba da karatu insha Allah. To Allah madaukin sarki yake cewa kalla innaha taskira. Kalla ai la taf'al misl zalika, wato kalimatu rada'i, kalma ce ta tsawa. Haƙiƙa innaha taskira, ita wannan sura tunatarwa ce, ko kuma waɗannan ayoyi taskira tunatarwa ce, ai izzatul lil khalqi, wa'azi ce ga halitta. Faman sha'a attakhadha ila rabbih, faman sha'a zakara, wanda ya ga dama to ya wa'astu. Hafiza zalika fatta idhabi, ya kiyaye wannan ya wa'astu da shi. In ka ga dama, babu dole, la ikraha fid din, babu tilastawa ga addini.
Ko jami'in tsaro kake turo ka an kai diba duk mutanen da ka gani hululu, ba wanda an ka ce dole sai ya taho. Kowa shi ya ga dama ya kawo kai, wani ma ban san shi ba. Kaji, kada ka kai ka ce wallahi a san matakin da za a ɗauka. In dan Mafara, wallahi ɗan Shi'a sun gama da ita. Ba Mafara ba, har jihar ga gaba ɗaya sai mun gama da ita. Kuma ba Zamfara ba, har ƙasar ga gaba ɗaya sai mun gama da ita. Kuma ba ƙasar gaba, duk duniya wallahi sai musulunci ya yi iko da ita, don ƙarnin Ahlul Baiti. Duk ƙarfin ku ba ku iya. Amma ba wanda mun ka tilasta ma mun ka ce dole sai ka zo. A gani, shi ne sa Allah ya ce, faman sha'a zakara, wanda ya ga dama to ya wa'aztu. In ka ga dama ka wa'aztu, ba inda an ka ce ma dole. A gani, ai hafiza zalika, ya kiyaye wancanan ka fatta iza ya wa'aztu. Kuma wannan tunatarwa fi suhufin mukarram, tana cikin littafi abin girmamawa. Wannan khabarin sani ne, domin an ce innaha tazkira, kaga khabarul ula. Khabarul sani fi suhufin mukarrama, a cikin littafi abin girmamawa. A gani, la'anna hawa ma qablaha i'tiradu, ay mukarramatu inda Allah, wato yana cikin littafi abin girmamawa a wurin Allah. Akwai littafin da ya kai Qur'ani? To ka gani, saboda haka yana cikin fi suhufin mukarrama, cikin littafi abin girmamawa inda Allah, a wurin Allah. Ba littafin da ya kai Qur'ani. Kuma shari'ar Qur'ani ta shafe dukkanin shari'o'i. Wa shari'atuhu nusakhat kulla shara'i'a taqaddama. Shari'ar Qur'ani ta shafe dukkanin shari'o'in da gabace shi. Marfu'atun, kuma wannan littafin madaukakiya ce, fi sama, a cikin sama, mutahharatun, kuma mai tsarki, munazzahatun, mai tsarki ce, an masa shayaɗi ne daga shafar shedan. Ko da wani ya ce ai an ka aiko ma annabi da saƙo, to shedan na zakkuwa shi ma ya kaɗa nashi, sai duk a haɗa a kawo ma annabi, ƙaryata ga Ƙur'ani ya ce ƙaryata. A gani, marfu'atun, maɗaukakiya ce wannan littafi, fi sama, a cikin sama, mutahharatun, kuma mai tsarki ce, an masa shayaɗi daga shafar shedan. In Allah ya yi wahayi ya aiko mala'ika Jibrilu, da escort yake, ba mai jin saƙon, ba mai taɓa saƙon, sai ya kawo mawa Imamul Mursalina Muhammadu Rasulullah. Da aidi safara, hannun jekadu cikin littafin. Safara jam'i ne na safir, safir jeka da guda, safaratu jekadu. Akwai jekadun Allah, ga hannunsu abin yake. Kuma babban jekadan Allah shine mala'ika Jibril. To su suka riko suka taho da shi inda Imamul Mursalina. Ko kuma za ka fassara wani istilahi, bi aidi safara, ai maktubatun yansakhuna ha min al-lawhil mahfuz, rubutacciya ce wanda an ka zo da ita daga lawhil mahfuz. To wazo da ita jekadu, hannuwan jekadu aka zo da littafin, ayoyin suka zo har aka kawo ma manzan Allah. Ga sifar waɗanda suke safara ɗin, jekadun Allah, kiraman, masu girma ne, masu daraja, barara, kuma masu ɗa'a ga Allah. Kaji sifarsu. Wannan sifa ce ta mala'iku, kiraman, masu girma ne, daraja, barara, masu ɗa'a, ai muɗi'ina laha, muɗi'ina lillahi ta'ala, masu ɗa'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa humul mala'ikatu, su ne mala'iku. Innan ma akwai jekadan Najeriya zuwa Saudiya, jekadan Najeriya zuwa ƙasar waje, to shi jekadun Allah mala'iku ne, ba mutane. Su kuma sun ka zo da hannuwansu suka ba Imamul Mursalina. Mala'ika Jibrilu shi ya jagorance su, ya zo da saƙon aka ba annabi. Saboda haka kuma shaiɗan ya yi kaɗan ya sa nashi balle ya taɓa. Ka gani? Allah ya samu dace. Akwai lokaci? To, saboda haka za mu tashi qutilal insanu ma akfara.
Insha Allah gobe, da yake lokaci ya ja. Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka karanta. Wannan yana karantar da mu akwai buƙatar mutane su ƙara sauraron Ƙur'ani da kyau don mu gane fa ko ina littafin Allah tsarki gare, kuma ba littafin da ya kai shi. In mun riƙe shi za mu rabauta duniyar mu da lahirar mu, in kuma ba mu riƙe shi ba za mu halaka. Allah ta'ala ya ba mu sabati, Allah ya ƙara masu malam lafiya da haƙƙin Muhammadu wa ahli baiti salawat.
اللهم صل على محمد